Akwai waɗanda suke sa ‘'ya'yansu Abdulmanaf. Manaf sunan gunki ne, sunan gunki ne. So ba suna ne na musulunci ba, suna ne na jahiliya. Wasu jin cewa suna cikin nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ɗauka kuma wancan lokacin jahiliya ne. Saboda waɗannan Manaf ɗin da Uzza duka ababen bautarsu ne, sun ɗauke su a matsayin alloli. Da haka ba daidai ba ne bayan zuwa musulunci kuma ne ya kira ɗansa Abdulmanaf. Masu wannan sunan su sake suna. Gara ma ka ce masa Manafi kawai, wataƙila ya fi sauƙi da ka dangana shi da sunan ubudiyya zuwa ga gunki. Akwai bambanci tsakanin Abdulmanaf da Abdulmuttalib. Shi Abdulmuttalib wannan da sauƙi. Al-Muttalib laƙabi ne na shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansa na gaskiya Shaiba, suna masa laƙabi da Muttalib. Lokacin da ya taho, sunan abin nan a kakansa nake nufin ce, ba abin nan ba shi Abdul Muttalib. Shi Abdul Muttalib sunansa Shaiba, Muttalib kuma laƙabi ne na shi babansa Hashim. Lokacin da ya zo da shi daga Madina yana ƙarami, sai ya zo da shi ɗauke da shi akan abin hawansa, sai suka zaci mutane, sai suka zaci bawa ya siyo. Suka ce ga bawan Muttalib, wato ya zo da bawansa. An gane, ba irin na bauta irin wacce ake wa Allah ba, da aka ce bawan wani. An fahimta? To kaga da sauƙi shi akan wanda aka jingina shi zuwa ga gunki. An gane, abdu anan kamar khadim, kamar hadimi, kamar ka ce hadimin Muttalib. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake jingina kansa zuwa gare shi: ana nabiyyu la fakhr, ana ibn Abdul Muttalib. Shi da kansa yake ce ana ibn Abdul Muttalib, cewa mahaifinsa Abdullahi sunan shi, amma ya tsallake jingina kansa zuwa ga Abdul Muttalib. An fahimta? So da a ce akwai mahzur a ciki, to da ba zai yi abin da so haka akwai sauƙi akan Abdulmanaf. Abdulmanaf da Abdul Uzza duk ɗaya ne. Yadda ka ba ka ce Abdullata ko Abdulmanat ba, to haka nan ba ka ce Abdulmanaf ba.